Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka. Ni na san ba haka banza ta bar shi ba. Shi yasa nake so a bincika mana.
Ba ma yin bincike da ƙasa ko tsakuwa ko duwatsu ko tsinkaye. So suke gaya mana kuma ba sa gaya mana ƙarya.
To ai dai na san.
Eh! Tun kafin ki faɗi tambayar ki suka ba mu ansar.
Kin ji fa?
Ai dama na gaya miki, sai dai idan ba mu zo gurin bakar ashana ba.
Ƙona gari.
Ranka ya daɗe. To me ta yi mishi haka?
Ba ita ta yi masa ba, shi ya yi mata.
Shi ya yi mata me?
Haba! Abto! Lalle shi uban naki shi ya ɗaure ta a gidansa. Ye? Haba! Ɗan tsito ne ya aikin. Ke! Tashi ki bar gurin nan. Mutanenmu su suka haɗa auren domin mahaifinki ya samu nasarar cin zaɓe. Kin ji ko? Kin ji dai. Dole sai ya auri wacce ta gama idda, a ranar da ta gama idda kuma ya tara da ita, ya kaɗaita da ita. Shine.
To kuma sai ya auro Mero?
Ƙwarai kuwa, zamansa da ita dole ne, domin idan suka rabu ba zai samu nasarar cin zaɓe ba. Shi yasa yake ririta ta kamar ƙwai.
To, haka abun yake ne?
Ƙwarai kuwa, domin mahaifinki zai iya rabuwa da kowa da komai a kan Mero. Don haka, ku ba hankali. Dukkanin abin da suka gaya mana gaskiya ne, domin ba su yi mana ƙarya.
To ina so a canja labarin nan, Bakar Ashana.
Abin da wahala yarinya, abin da wuya.
Me wuyarsa? Kuɗi?
Mu a nan ai ba mu damu da kuɗi ba, aikin kawai muke so a yi.
To me zai hana a fidda Mero daga gidan? A cilla ta duniya, idan ma ta kama a haukata ta, ta yadda ba za ta sake mallakan hankalinta ba har abada.
Da ni da ɗan tsito, amana ce akwai yadda, baya karya aikina, ba na karya nasa aikin. Kuma ko da na karya aikin ɗan tsito, ina mai tabbatar muke ɗan tsito sai ya dawo, domin ni da shi duk jinsi ɗaya muke wa aiki. Ba don komai ba, masu taimakonmu jinsi guda ne.
Wato Mero dai za ta ci gaba da zama a gidan mahaifina kenan na har abada.
Ayya, wannan ansa ɗan tsito ne kawai zai iya ba da ita. To, a tashi a nema a gaba. Lokacin ki yayi.
To ai ina so in ba da wani aikin ne tunda wancan ba zai yiwu ba.
Akan mijinki?
Eh, ina so a ƙara cusa mar sona. Yace duk abin da na yi mishi ba zai iya ɗaukan mataki ba.
Eh, to wannan zai yiwu. Ba don komai ba, saboda yanzu tunaninsa ya sa ya daina tsayawa tsayin daka akan addu'o'i da yake yi a baya. Saboda ya shiga ruɗani iri-iri da kuma waɗannan sabgogin da suke gabansa. Za mu iya samun nasara yanzu a kansa, ki mallake shi daga sama har ƙasa.
So nake a yi min yacce ko marin shi na yi ba zai taɓa iya hukunta ni ba.
A ina, ki dai mallake shi, amma ban da mari. Akwai mazan da da damansu idan aka mare su asirin yana iya karewa na wannan lokacin. Amma yanzu ki tashi ki je. Mun gama maganar da za mu yi, za mu aika masa da saƙonsa. Za mu yi aiki kuma mu tura aikin a kansa, zai kuma isa iske shi. Za ki samu dukkanin nasarori.
To, a huta lafiya.
Yaya dai? Aikin yayi ko?
Bai yi ba. Ya zama dole mu sake wani wurin.
Kina nufin wannan aikin ya gagari Bakar Ashana?
Kin san mene? Mu bar nan wurin. Mu je zan baki labari.
Mun yi waya da Hajiya ɗazun kuma ta tabbatar min da cewa gobe tana nan dawowa.
To, Allah ya kawo ta lafiya. Amma abin da nake so ke Nabila, ki zauna ke da Mero ku tsatsara yadda za a tsara da abubuwan da za a kashe na auren. In so daga baya sai ku gaya mu. Kun ji?
To Abba.
To amma tunda dai Hajiya gobe za ta dawo, ai ya kamata a ce a jira ta dawo ɗin tukuna, saboda wannan na ga ai kamar aikinta ne.
A wannan tsari fa ba wai aikin Hajiya ba ne, tunda ni zan kashe kuɗin ya zama nawa aikin ne. Ni kuma sai wanda na wakilta, kuma ni ke na wakilta.
Ba matsala, da yadda ka ce ai duk ɗaya ne. Ahmad, kai ma fa yanzu ya kamata a ce ka motsa, saboda shekaru fa ƙara ja yake yi, raguwa yake yi ba ƙaruwa ba.
Ba damuwa Umma Mairo, insha Allah zan yi ƙoƙari ni ma na yunƙuro na ɗan samo wata haɗin haɗa ayi.
Gaya mishi gaskiya dai. Ni tun ban kai shekarunka ba na yi aure, amma kai ka tsaya daga ka yi zanzaro sai ka sa kum ka taje kai ka sa masa mai ka fita. Ka gani? To ka gode wa Allah da ya kawo ta ita mai take baka wannan shawara mai kyau. Ni zan je ofishin jam'iyya, za mu yi mitin saboda kun san gobe za a fara gabatar da kamfen ɗina in Allah yadda. So zan je, duk yadda kuka yi sai a sanar mun, a ba da abin da aka tattauna a kai ko Nabila?
To Ubangiji Allah ya kai mu, amma fa ya kamata a ce ka dinga tafiya da Ahmad. Tunda kaga babu abin da ya iya, shi ma ɗin ba sai ya koyi wannan siyasar taka ba?
A'a Umma Mairo, siyasa? Tab, ina zan iya wannan harkar? Sai ta ɗora min ciwon zuciya ko kuma ta sani na yi abin da bai dace ba Umma Mairo.
Duk wannan bayani ba shi ba ne, bai yi hankali ba ne. Lokacin da ya yi hankali ni na sani zan ɗauke shi mu je. Bismillah. Ba damuwa. Yawa.
Allah ya tsare.
Daga nesa kike?
Ai a hanya ma na kwana Muƙyaƙis. A hanya na kwana.
Ki ƙara mana. Muƙyaƙis ɗan Muƙyaƙis jikan Muƙyaƙis. Tun da kika zo nan, doka ce sai kin kira sunana da sunan babana da sunan kakana da kowa nawa.
Lalle kan Muƙyaƙis ɗan Muƙyaƙis jikan Muƙyaƙis.
Tun da kika zo nan gurin, tarihi ya nuna kakana bai taɓa aiki an dawo ba. In dai muka yi aiki ba za a dawo ba. Sihiri gadon gidanmu ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ni ma labarin da na ji kenan shine na kamo hanya ta kanas ta Kano, na kamo hanya na taho. Allah ya taimaki kakanka Muƙyaƙis.
Sauki hannunki. Wa gaya miki da Allah ya taimaki kakana da baki same ni a nan gurin ba, da yanzu ina masallaci.
Ikon Allah, yaya aka yi kasan na ɗaga hannuna? Na ga ba kallo na kake yi ba.
Saboda ta baya nake gani, shi yasa ba a zama a gabana.
Muƙyaƙis, wannan abin kuma fa?
Za a nemi ƙadangare a ƙona shi da ransa.
A ƙona shi da ransa?
Eh, ko kina da tausayi ne? Mu a nan mutum ma sai mu ƙona shi da ransa. Ko kina da tausayi ne?
Menene dan an ƙona ƙadangare da rai? Ai ba wani abin tausayi ba ne, ba komai, ba komai.
Sai ki ebi tokar, ki haɗa da kitson baƙin kare, ki shafa.
Kitson baƙin kare kuma a ina za a?
Idan ba za ki samu ba, ki tashi ki bar nan gurin.
A'a to shikenan za a samu ai tunda akwai masu ma cin karen ai ba za a rasa kitson kare ba, ba za a rasa ba.
Mu ma muna ci a nan.
Ai ba ma kuɗin nake nufi ba.
Za ki haɗa da tokar baƙin ƙadangaren sai ki shafa layar da shi. Ki tabbata kin ajiye layar a ƙasan kujerar da zai zauna. Ki tabbata kin ajiye a ƙarƙashin kujerar. Idan har ya zauna, za ki dawo gidanki nan da sati guda.
Ikon Allah. Muƙyaƙis na ga ban ma faɗa maka komai ba tukuna game da al'amarin nawa.
Ki ajiye jakar a nan, za mu turo a ɗauka. Mun san bandir biyu ne a ciki a ɗaure.
Na gode, na gode Miƙyaƙis, na gode.
Ba na son godiyar, domin ni na fi son tsinuwa. Godiyar ki ba ta ƙare mu da komai ba.
A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Ai biki tsine ba.
To shikenan. Allah ya tsine wa Miƙyaƙis da uban Miƙyaƙis da kakan Miƙyaƙis.
Na ce Muhammad Awal, ina buƙatar in ga ka nemi admission ka koma makaranta. Zaman nan naka haka tsawon shekara 3 ba na jin daɗi.
Insha Allah Abba zan nema. Sun ma fara sayar da jam.
Alhamdulillah. To don Allah ka himmatu ka siya kuma ka cike fom ɗin a mayar a ga abin da zai sakamako ya kama. A baya a tattaunawar mu ka taɓa gaya min kana da ambition na zama aikin gidan gona. Ko har yanzu ana kansa ko an canja?
Eh, harkar noma nake son karanta, agriculture.
To na yi alfahari da haka. Amma an ce kyan ɗaya gaji ubansa. Wannan zai baka dama in ka kammala karatunka ka da gidan gona ta ka tare. Allah yi wa rayuwa albarka. In Allah ya kai mu jibi ina da tafiya Abuja da safe. Da Allah an yi sallar asuba kar a koma, a mai da hankali za a sauke ni a airport.
To Allah ya kai mu Abba.
Allahumma amin. Allah yi albarka.
Amin amin Abba.
Masha Allah.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau masu inganci, don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna nan muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Amala jaki ku aza masa gangami.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na zallar kayan zamani.
Banna ƙwarai ku dole ne, babu batun zuga. Annur Islamic.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba, ko rashin sha'awa, ko kuma saurin inzali, ko rashin ƙarfi, ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani, ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake, insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon koda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Kasancewa ta likita kaɗai ya isa ka gane cewa ni ba na irin wannan sabgar.
Tunda muka ce za mu ba da 60%.
Ko da 100% wato 100% za ku ba da, gaskiya ba za mu canja tsarin da kamfaninmu yake ba.
Ban da lokacin ki a yanzu.
Dakata! Wannan fasirka ce a wajenmu, kuma amana ce.
Ki ceto ni daga barazanar kunyata da take tunkarar rayuwata. Tashi ta min daga ofis.
Kana hauka ne? Sa'an ka ne ni? Ka da hankalinka. Dole abin da kake so shi zaka sa ni na yi? Ka kiyaye.
Da Safwan ya rasu, kai ne sanadi.
Babu makawa sai an yi.
Da kuwa an yi kashe-kashe. Mahaifinka ya tarwatsa mana burinmu.
Mutum baki da a gare ni kin rayu da ni ba.
Halacci daga kamfanin Alhayat International Goron Dutse tare da Yusra Ventures Company. Dama idan tukunya teburi jikinta take batawa, duk da halaccin da aka yi masa ya kasa mai da biki saboda masu gidan rana sun gitta. Halacci.
Ni ba da Allah ba zan ci kaina ci kuma ɗana ba.
Nan ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Yau Safwan, a matsayina na uwa, ka cuce ni.
Nafisa amana ce a gurin ku, amma kuma da kanku za ku aikata min haka.
Saboda bata dace da ta zama matarka ba.
Halacci, halacci.
A gaban bainar jama'a, a gaban 'yan uwa da abokanan arziki, mahaifin Safwan ne ke aminta da ya aure Nafisa.
Kada yake wannan magana, ka je ka aure ta mana kai.
Kun zaunar da ita kuna karanta mata banza-banza.
Halacci ya ƙunshi sadaukarwa, kambin baka, jajircewa da kuma soyayya. Labari, tsarawa da kuma shiryawa Yusra AGM Bashir.
Ka san matar shi ke bata daraja.
Zaluncin ki ba zai taɓa tasiri ba insha Allah. Baki da wani tasiri a nan domin za ki iya fuskantar mutuwa. Azzalima.
Mataimakin mai shiryawa Yakubu Idris.
Saboda na roƙe ka alfarmar so ɗaya tak.
Baka cancanta ba.
Zan tona ɓoyayyen sirrin da duniya bata sani ba.
Na yi magana na ji kun yi shiru.
Tabbas akwai wani abu a ƙasa.
Ko kuma ba ku yarda da ingancin abin da kuka yi ɗin ba ne.
Ku je ku yi iya bakin ƙoƙarinku domin warware tufkarsa ko da ta ƙarfi.
Wallahi yau sai na ji miki taban da hakki miki koma ga Allah ba zai taɓa kaucewa a fuskar ki.
Ba da umarni AGM Bashir tare da Kamal Mijin Yawa. Halacci shiri ne mai dogon zango.
Ba komai ake faɗa ba. Kar ki manta fa ni na kai ki gurin mutumin nan. Me kike ɓoye mini? To wai me abun dole ne? Me yasa kika damu kanki dole sai? Kuma sannan kika ji yin amfanin me?
Kina jina Husna? Zan dawo, zan zo in ci abincin rana yau a gida. Kamar ya baki girki ba, Husna. Kashe mun waya fa tai fa.
Jamilu kenan. Ai dai Husna ce za ta iya ma abin da ya fi ma haka.
Kai, zo nan. Wallahi tallahi idan har ba ku fito min da kuɗi na ba, na rantse da Allah sai na sa an ɗaure kowa. Kuma idan kuka gama zaman gidan yarin, idan kuka dawo ba wanda zai ƙara zaman ofis.
Allah bai, ina da magana.
Ba wata magana kada zan ji. Kuɗi na naira miliyan 2.5 kawai nake so ku fito min da su.
Kaga, abin da nake so in tambaya, menene actual abin da ya faru?
Wallahi Allah bai, ban sani ba. Sun yi amfani da wannan damar ne, sun ga baya mai da hankali akan kasuwancin, baya lura, suka saci wannan kuɗin.
Eh, abin da nake so in sani shine da kai a cikin wa'anda yake zargin laifin ko babu kai?
Babu ni.
To kaga, je ka abinka. Yanzu kai Jamilu, saboda Allah ka kira mutum ɗaya, idan za ka yi jojin ai mutu gaba ɗaya kake kiran mutane. Ai kamata ya ce ka haɗa su gaba ɗaya, in ya so sai kai musu tambaya, daga nan za ka gane inda barakar take. Amma ka kira mutum ɗaya kuma ka tutse shi ka ce shi ya fito maka da kuɗi, to idan kuma ba shi ba ne ba. Ai a adalci ka haɗo su gaba ɗaya shine dai. Kar wannan tension ɗin da kake ciki na wannan yarinyar da take saka ka a ciki Husna ya zama na ka ɗauko shi kana kawo shi cikin business ɗinka.
Kaga, duk bakin su ɗaya. Duk bakin su ɗaya, sun san komai. Ni kuma ban zo na zuba dukiya a nan wurin dan in kawo wani ya rinka min albazarci da dukiya ba. Na zo ne domin in taimaki rayuwata, in taimaki iyalina, sannan su ma in taimake su.
To, haka ne. Aka ce dukiya ta fi jin maganar mai ita. Kana da right ka yi da abin da ka ga dama. Bai kamata ma kutse cikin business ɗinka ba. Amma dai ina mai baka shawara ka riƙa sassauta zuciyarka. Dan Allah dan Annabi. Kar mace ta zo ta baza maka. Idan su ba sa son ka, mu muna son ka. Saboda mu ne abokanka na ƙwarai.
Kaga Uzairu, waɗan ji daga cikin magana ko kusa da yaran nan.
Eh, ina jin ka. Ka yi shiru kuma. Wato Jamilu, idan har ba za ka cire mai a ranka ba, to wallahi matsala yanzu ma baka ga komai ba asara. Kuma idan har zan iya tunawa, if I could remember, last time hakan nan ka zo ka rufe gurin nan, kai tafiyar ka, sai da na je na fama da kai, na faɗi da ƙyar na lallame ka, ka zo aka buɗe gurin nan. Amma da aka zo aka buɗe gurin again, Haka ka zo sai ma ka dawo da gurin zuwa a sha ruwan tsuntsaye kake masa. Ka zo yau ko ka zo ma sai ka zauna kai ta tunani ta yaya za a yi ka ga daidai ko kai tunanin yaranka ba za ma su cutar da kai ba.
Duk wannan maganganun da kake ba sun ka nake ba. Saboda hankalina yana kan Mairo. Dan yanzu ne ma mai da take raina.
Kana da aiki babba, Jamilu.
Ka ga yadda ta koma kuwa? Ta zama kamar wata huri iri. Wallahi ganin da ne mata su biyu, gaba ɗaya hankali na koma kanta. Musamman jiya da suka zo gidana da ita da wannan tsohon nata.
Waye tsoho kuma?
Eh, tsoho ne mana. Me a cikin dan na kira shi tsoho? Ba tsohon ba ne ba?
Allah ko?
Eh mana, kai ka ji inda yake zakewa? Yana ta surutu, yana ta zuba, ko kunya baya ji. Kamar wannan tsohon? Wallahi ina kaya ma. Kuma abin haushi, abin takaici, wallahi saura kaɗan in yi rub in shaƙe shi wallahi.
To ni shawara ta dai a riƙa kai zuciya nesa. Saboda kuskure ne dai an riga an yi shi.
Ai ina kaiwa, inda ban kai zuciyata nesa ba, ai duk da ban yi wannan hakurin ba. Allah Ubangiji ya sa yi kuskure irin nawa ya sake ta, ya ga yadda ake dunanci. Wallahi idan na yi da ita ba zai ƙara ganin ta ba, ko hotonta ba zai ƙara gani ba.
To ai Jamilu, ina tunanin shi wannan tsohon kamar yadda ka faɗa, idan har ba zuciya gare shi da tunani irin naka ba da kai kuskuren sakin Mero, ba na tunanin shi zai yi wannan abu ya saki Mero. Don haka zama daram, ka sauya tunani in za ka sauya, ka nemi mafita, ka riƙi zikirin Allah kamar yadda na Umar na baka shawara.
Uzairu, gaskiya kana da matsala wallahi.
Na ji. Yanzu dai to ya batun yaran nan?
Ai wannan yaran duk wanda ya ƙara yi min wata bai ba da ƙara bani wata matsala nan, wallahi sai na kore shi, kowane ne.
Magana ta Allah, dole ne Jamilu, in kana son duk abubuwan nan su saisaita, to dole sai ka dawo rigula kana zuwa ofis a kan kari. Sannan in dai kana so kai maganin su, to sai ka dawo ko fashi ba ka yi. Sannan kuɗin ka za su riƙa tafiya yadda kake so, komai na shagon in ma korarsu za ka yi dai wannan duk abubuwa a nan ka siya.
Zauna da Allah, zauna. Kai, a kawo mani lemu.
Alhaji Iliya, alamun nasara kullum sai ƙara bayyana suke. Ko jiya sai da muka yi magana da gwamna.
Allah shugaba.
A ƙwarai kuwa. Kuma ka sani cewa fa baka bi na bashin rantsuwa. Baka bi na bashin rantsuwa. Ga woman leader. Eh, ke ce shaida. Ya abin yake ne?
Ai na ƙi na yi masa maganan ne. Gwamma ya zo ya ji waƙa daga bakin mai ita.
To ai ni ma waƙar ba a gona take ba. Ba ni ne da waƙar ba. Sai ranar da ya je ji da kunnensa a gun gwamna. Alhaji Iliya, ka san shirin gwamna a kanka kuwa?
A'a shugaba, na san wasu, ban san wasu shirinsa ba gaskiya. Amma akwai wani sabon al'amari ne?
Ya gaya min cewa idan har ka ci wannan kujerar, ka samu kanka a majalisa, to shi ku zai yi duk ƙoƙarinsa ya ga ka samu mataimakin kakakin majalisa. Saboda daman kwatar mu za a bawa.
In Allah ya so ya yarda, tunda kai ka fara kawo min albishirin nan, in wannan matsayin ya samu, zan siya maka gida a birnin tarayya ko da kwa 3 bedroom flat ne.
Allah Alhaji Iliya.
Allah kuwa.
Kai, masha Allah.
To, wanda ya taimake ka, ai kai ma ka taimake shi.
To ai shi yasa nake komai duk labarin da na samu, information da na samu nake gaya ma. Saboda kai idan ka samu, to ma za ka lasa mana.
Ƙwarai da gaske. In ka taimaki wani ai shi ma zai ji daɗi ko?
Wannan shi ne daidai.
Wane ne? Waye? Come in. To ka ce su jira saboda muna tare da manyan mutane.
Wato ka gane ne shugaba, shi fa gwamna da kake gani yana da tunani sosai da sosai.
Alhaji Iliya, ni ka san abin da yake ban mamaki kuwa? Irin ɗaukaka da sunan da karɓuwa da kake samu gurin mutane a yanzu. Wanda har ya sa abokan takararka sun fara gazawa wajen sun fara rage kashe kuɗi saboda suna gudun kansu asara.
Gaskiya ne, haka ake cewa.
Gashi nan ana cewa 'yan adawa sun fara faɗa da juna, kullum sai hantara da baƙaƙen maganganu.
Amma me sirrin? Lallai akwai wani sirri.
Ƙwarai da gaske akwai sirri, amma fa sirri ne na gaske wanda ba a faɗa wa kowa.
Amma lallai aiki aka yi ma, saboda na san a baya baka da irin wannan farin jini.
An yi aiki mana, amma kuma waye ba a yi mishi aiki?
To, in haka ne lallai aikinka ya fi nasu.
Ƙwarai da gaske.
To, Alhaji Iliya, ina ga ya kamata mu koma maganar gida kuma.
Ai Kabiru, ba kasafai nake son magana akan gidana ba yanzu gaskiya.
To ni abin da nake gani, saboda ka san dai ni amininka ne tsawon lokaci. Aurenka ma na farko da kai ni na shige gaba. So kaga ba za ka ɗauke ni kamar kowa ba. Kawai auren nan naka na biyu ne ma aka sami gap of communication, kawai dai ba zata aka yi min. Auren ya shammace ni.
Ai ni ma kaina auren gaba ɗaya shan mata ta yayi. Amma me kake so ka ji game da gidana?
Abubuwa da yawa. Kaga na farko an yi min bazata a auren nan. Sannan maganar amaryarka da aka same ta da saurayin yarka. So duk da dai na samu wasu bidiyos da suke yawo an ce sharri ne.
To ashe kaga ka samu amsar wannan kenan.
To lallai na ji na gamsu da wannan. Amma abin da ban gamsu da shi ba shine me yasa har yanzu baka dawo da Tabawa ba? Saboda Tabawa dai duk abin da ya faru tsakaninka da ita gaskiya ba abu jefarwa ba ce.
A Tabawa za ta dawo, yau ma aka yi za ta dawo, watakila ma kuma yanzu tana gidana. To amma ina so ka san ba ni na dawo da ita ba fa.
To waye ya dawo da ita?
Amarya ta Mero, kuma ba zan ɓoye maka ba. Duk da ta dawo gidana, Tabawa ba za ta taɓa jin daɗin zama a gidana ba.
Haba Alhaji Iliya.
To wai kai sanin Tabawa ne baka yi ba Kabiru? Kes ɗin nan da muke ciki a police station fa har yanzu nan ba mu gama ba. Kuma ita mai rannan da kake gani, wallahi zaman lafiyan Tabawa shine ta zauna da ita lafiya kuma su zauna cikin aminci ita da Mero.
To Allah kyauta.
Au, amin.
Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Cibiyar Alhikima cibiya ce da a kullum ƙoƙarinta da bincikenta shine samo hanyoyin da suka dace wajen warkar da cututtukan da suke damun ku al'umma. Muna farin cikin sanar da al'umma cewa wannan cibiya ta Alhikima daga cikin ayyukanta da take na bada maganin gargajiya akan kowace irin larura, kowace irin jinya da take damun al'umma. Kuma muna auna mutum domin mu tabbatar da ciwonsa kuma mu bashi magani akan wannan larura da na'urori na zamani wanda suke nuna larurorin da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Borno, birnin Maiduguri. Zan zo cikin garin Maiduguri da izinin Ubangiji, inda zan gudanar da aiki na bada magani ni da kaina da yardar Allah. Ranar 20 ga watan 1, inda zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 23 ga watan 1 da izinin Ubangiji, inda daga nan zan wuce birnin Damaturu na jihar Yobe, inda zan fara aiki ranar 24 ga watan 1 zuwa ranar 27 ga watan 1, inda daga nan cikin garin Damaturu kuma zan gangara zuwa birnin Potiskum, inda zan fara aiki ranar 28 ga watan 1 zuwa ranar 31 ga watan 1. Ina kira da babban murya ga duk wanda yake da wata jinya ko larura, kowace irin matsala ce take damunka, ka zo cibiyar Alhikima. Insha Allahu da yardar Ubangiji za ka samu lafiya. In ciwonka na awu ne, za mu auna ka domin mu tabbatar da ciwonka kuma mu baka magani. Idan kuma matsalar aljanu ne ko sihiri ne ko matsalar mayu ko kambun baka ko kuma jefe-jefe na zamani, muna ba da maganin da suka dace da karantarwar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'ummar duniya fatan alkhairi, kuma muna iya aika maka maganinmu a duk inda kake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Za ku same ni ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina, Anguwar Rogo Police Station, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar ka.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya Ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi.
Fatan Fatan alkhairi.
Al'umma musulmi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Yawwa, to, ku zauna a nan, a nan za mu yi maganganun nan. Kowa ya zauna a nan.
Gaskiya Alhaji, ba nan ya kamata a yi wannan zaman ba. A ɗakin yaya ta bawa ya kamata tunda ita ce babba.
Balki. Balki.
Na'am.
Kin yi sa'a da na fito na ganki ban ce komai ba. Amma daniyata idan na fito na ganki in miki korar kare, ki bar gidan nan dole.
To ai ko yanzu zaka iya kora ta a gidan naka.
Ba zan kore ki ba tunda tare kuka taho. Amma duk da haka ina so ku haɗu dukkan ku ku saurare ni ku ji sharaɗin da zan gindaya a gidan nan.
Yaya, zan tafi kun ba ta jura min wannan maganan ba.
Kar ki tafi ki banni ne kaɗai mana.
In ban da Allah ya taimake ni ya sa na samu mata ta gari a gidan nan, wallahi da duk irin abubuwan da za ku yi ba zan taɓa tunawa da ku ba ma. Kuma wannan da kike gani, wannan idan kika ci gaba da biye mata, na tabbata sai ta kai ki wuta. Ke Balki, kar ki ga kamar kin fi ƙarfin mijinki. Ni gidana nawa ne, babu wanda ya isa ya zo gidana ya min cin kashin kaji, ƙarya yake yi.
Na nawa kuma, ai aikin gama ya riga ya gama.
Ke Bilki, na ce ki shiru.
A'a, ƙyale ta, ai ba kunya ne da ita ba. Mera ce ta tsaya tsayin daka akan sai na dawo da ke, amma ni na san baki zubar da makamanki ba. Kuma duk lokacin da kika samu dama sai kin cutar da ita.
Alhaji, ni fa na san Mero abokiyar zama ce ta gari. Kuma na yi nadama da wannan abubuwan da na aikata har cikin zuciyata. Kuma Allah yadda za ka yi mamakin irin zaman da za mu yi da ita.
A fuskar Musa a zuci Fir'auna, ni kwa na san zan sha mamaki. To ga sharaɗin zaman gidana in har kin amince. Ba zan dawo ɗakinki ba har sai bayan an yi zaɓe an rantsar da ni.
Daga yanzu zuwa yaushe, Alhaji?
Wata 6 zuwa 7.
Me dalili, Alhaji?
A'a, dalilina ba wani mai ƙarfi ba ne. Kawai dai ina fushi da ke ne saboda zan iya zuwa in kwanta a ɗakinki in wayi gari a kusa da wata wacce ba matata ba.
Na shiga uku. Alhaji, me ya zafi haka? Me na faɗin wannan maganan kuma?
Ah, to Mero, idan ba za a yi haka ba sai dai ta koma.
A'a, me ya zafi Alhaji? Na amince. Na amince za mu zauna lumus lukus.
Sharaɗi na biyu, ta ba ban yadda ki min girki a gidan nan in ci ba. Duk girkin da za a yi in ci sai dai Mero ta yi shi saboda ni ban yadda da ke ba. Za ki iya samun guba a cikin abinci in ci in mutu.
Ai da yanzu baka duniya, da ka daɗe a lahira.
Ki dalla Bilki, idan ba za ki shiru ba ki tashi ki tafi.
A'a, batta ta zauna ta ji, saboda duk sharɗan da zan gindaya ina so ta ji da kunnanta. Sai sharaɗi na uku, auren Nabila ya taso, kuma ba na so ko ɗaya daga cikinku ya sa mana baki a abubuwan da za a yi. Duk irin abubuwan da za a yi, Mero na ɗora a kai, ita za ta yi komai. In za ku iya binta da addu'a, ku bi ta da addu'a, in ma ba za ku iya ba, ku bar addu'a, saboda na san addu'ar kuma babu wani tasiri da za ta yi saboda abin da yake cikin zukatanku.
Gaskiya Alhaji, wannan abin ya min tsauri. Ya za a yi yadda nan ta zauna a ciki na wata 9 da kwana 9 ta fito duniya ne renanta. A ce ba hannuna a cikin aurenta, wannan abin ya yi yawa Alhaji. Rikikici.
A to, amma kun manta sharrin da kuka yi wa shi wanda zai aure ta ne? Kwana nawa ne da faruwar abin har kun manta? To ina kiyayewa ne kada a je a kuma. Amma ina so ki san na san ba kwa san aurenta da Abu Humaira. Kuma ga sharrin da kuka yi masa, don haka dole na tsama hannunku daga magana aurensu. Sharaɗi na huɗu.
Ba zan iya tsaya ina jin wannan bakin ciki ba, zan iya zama bakin ciki ya kashe ni ba.
Da kin yi haƙuri kin zauna saboda sharaɗin naki ne.
Ya wuce ka ce kan ƙara dawowa gidanka?
Yawwa, kin gane kenan, saboda matuƙar baki daina zuwa gidan nan ba, zan iya mai da ita can, ku je can ku ƙara ta ke da ita.
Na shiga uku. Alhaji, me ya zafi haka? Me na faɗin wannan maganan kuma?
Ke dan Allah rufe mun baki. Munafukan banza, munafukan wafi. Daman so kike ta dawo bakin ciki ya kashe ta. Shi yasa kika yi ƙoƙarin dawa da ita dan kin tabbata in tana gidana a sannan a hankali wannan bakin cikin da kuke sa mata za ta manta da shi.
Ayya yaya Bilki.
Ke kar ki ƙara ce min yaya, kuma wallahi tallahi ba za mu taɓa yafe miki ba.
Kai Balki. Akan ki taɓa Mero wanda ni ki taɓa, saboda zan iya yin abin da zan iya yi in kika taɓa.
A'a, Husna, me ya kaki nan? Ki fita, ba na son magana da Alhaji yake kowa ya ji ba.
Umma, ba wurinku na zo ni ba. Wurinta na zo ne. Ni kuma? Eh, wurinki.
Da wacce kika zo? Me za ki yi mata?
Abba, ba na so ka ji abin da na zo in faɗa mata.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam,
Ke ƙawata, kina nan abinki.
Ke da ko ziyara ma ba ta kai mana.
To amma menene sirrin haka? Na ga sai wani ƙanshi kike yi. To ke ma menene sirrin?
Gashi nan Momee Gombe spray da shi nake yawo duk inda za ni.
Mijina yana zuwa. Zan ci masa to fa mu nemi Momee Gombe. Body spray. Turare ne kanshi duk wannan da muke siya shirme ne.
Ina masoyana na faɗin duniya irin su Kamaru, Chadi, Nijar, duk a inda kuke za ku samu wannan turaren mai suna Momee Gombe Body Spray. Kada ku bari ƙanshin nan ya wuce ku. Duk inda nake zuwa shine sirrina. Daga zarar masoyana sun gani sai su ji suna ƙauna na sosai, ba ko wani abu ba ne. Daga turaren nan sai salatin Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ke dakata dakata. A ina ake samun wannan turare haka?
A kasuwar Sabon Gari ake samun 'yan turare, ko kasuwar Kurmi, ko na Ƙofar Wambai. Ga masu buƙatar ɗaɗɗaya kuma za ku samu a shagunan da ke kusa da ku. Kada ku bari wannan ƙanshin ya bar ku.
Ko za ki ƙara mun ne?
Ke kuma daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi daɗi.
Ina samari da 'yan mata.
Amarya da uwar gida, da ƙawayena, da maza da mata, kada ku bari wannan ƙanshin ya bar ku. Momee Gombe Body Spray yana nan a kusa da shagunan ku. Sai na ji ku.
Ku je ku nemi Momee Gombe
Body Spray. Thank you.
Mata ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani taki na lasa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, Waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street, kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center. Cibiya ce wadda ta ƙware, take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba, ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street, kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. A kamar yadda kuke gani, a wannan poster ta Kishiya ta season 3 ta riga ta fita yanzu. Ga 'yan downloading waɗanda su rinka siya kamar yadda aka saba, su makala a shagunan su inda suke sauke fina-finan mu, su rinka sayarwa domin su cakin su. Kullum magana da muke faɗa kenan, wanda idan mutum ya saba bai yi hakan ba, to idan hukuma ta kama shi, kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Kamar yadda kuke gani, Kishiya ta season 3 yanzu ya fito, kuma yana nan a kasuwa ana ci gaba da saida shi ko ana ci gaba da downloading ɗinsa. Kamar a 'yan downloading, ya kamata kowane ɗan downloading ya mallaki wannan, ya makala a shagonsa domin ya riƙa cin halakinsa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, muna da ejen ejen ɗinmu a garuruwan arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Idan kun tashi kiran su, za ku iya kiran wannan lambar da kuke gani akan wannan sikirin ɗin domin ku sadu da su, ku sai wannan ku manna a wuraren ku domin ku riƙa cin halak malakinku. Duk kuma wanda bai wannan ba, ya sani cewa yana cin haramun ne, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, dole sai wannan mutumin da aka ci maki ya yafe, sannan shi ma Allah zai yafe. Ya kamata ku san wannan, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da suke kan wannan sikirin ɗin. Ina mana fatan alkhairi, kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke da kallon fina-finan mu da kuke yi da kuma irin fatan alkhairi da kuke yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kishiyata season 3. Na gode.